Cikin halin damuwa, lafiya kuwa?
Nurse, ina cikin damuwa akan patient ɗin nan. Gashi tana bleeding. Kuma jininta O group ne. And you know how difficult to get.
A ɗauki na mana ya, ai na uku ne ko kama.
Haka ne ba, haka. Kai, amma ka kyauta wallahi. To abin da za a yi, mu je a gwada jinin naka sai a ɗauka. Kwanga, jinin ka is free. Za ka iya zuwa a ɗauki jinin nan.
To ya, ya.
Wannan ba
San da aiki. Ya wannan mara lafiya ne ta jiya?
In jikin da sauƙi, ta sauka.
Me aka samu?
Namiji, amma bai zo da rai ba.
Goben Allah ya yarda zan bi ka je saboda duba ta.
Ko sun ji daɗi saboda irin taimakon da kansu.
Wannan shi ne Adam ɗin da ya taimaka min. Kwanakin baya nake baki labari. Kuma shi ne ya taimaka ya bada jininsa aka ƙara min.
Sarki. Na gode Adam, na gode madalla. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri, na gode.
Amin, zan go.
To dakta, an gode. Na gode.
Ni ma zan sauka.
To shi To na To shi kenan Adam, na gode.
Allah ya ba ta lafiya.
Allah saka da alheri, na gode.
Ya jiki?
Jiki da sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi. Sannu? Sannu? Ya jikin?
Da sauƙi.
Musaddiq, wai ka ga rashin mutuncin da yarinyar nan Surayya ta yi min a gaban babata kuwa? To ko sai na rama wulaƙancin nan da ta yi min. Sai ta dawo gidana ko kuma in kai ta ƙara kotu. Kotu shari'a ta dawo min da ita gida.
Hakuri fa za ka yi. Na farko ka bi ta a hankali ka shawo kanta. Domin yarinyar nan fa ta haihu kuma ta gama iddanta. Ko shari'a ba ta da damar da za ta kawo maka ita dole, sai dai ka bi ta a hankali ka lallaɓa ta ka shawo kanta. Amma fa ba dole.
Ya jikin naki?
Ai da sauƙi, wallahi yanzu ba wata matsala.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin, ai Adam ba abin da zan ce da kai sai godiya.
Ba komai.
Malam, me ya kaka gurin matata?
Matar ka baka ce. Ka dai gyara kalamanka. Ai yanzu ba hakkin wani akan ka. Kuma yanzu ban da kai da abinka, kana santa, amma ka sake ta da tsakar dare? Ba dan na tsince ta a hanya ba, ka san halin da ta shiga a wannan rana.
To abin da nake so da kai shine kar in sake ganin ƙiyarka a gidan. Kuma duk irin munafunci munafunci da kuka yi ta yi da kulle-kulle domin ku ga cewar kun kashe ɗana. Domin ka ga ka zo ka aure ta, na san komai, na san wannan makircin, ku sake wata sabuwa.
Adam.
Tsaya. Da farko tukunna ina son fara yi ma wani shi. Allah subhanahu wata'ala shi yake kashewa, shi yake rayawa. In kaga mutum ya mutu, Allah ne lokacin sa na rasuwa yayi. Ka gane ko? Magana ta biyu kuma da kake cewa an bar ƙofar gidan nan in tafi. Kai kaya ka kai kaɗan. Ni ka kalli ni ka ga mu wannan kalma. Mace ce fa, soyayya ce. In kana tunanin kai ka isa a gurinta, ka kwaci kanka yadda ni ma na kwaci kaina. Ka gane ko? Ka kasa ni?
To saboda ita ne.
Za ka ƙara samun ka ga yadda zan yi da kai a gurin nan.
Ka rabu da shi. Ni zan shiga gida. Sai mun yi waya. Ba shi da hankali ya taɓa.
Asiri miki. Kina ji ko? Asiri ne, zo ki ji. Kina ji?
Bai san abin da
Zo. Zo. Asiri ne, zo ki.
Ya mare ni, ya zagi.
Ni gaskiya Mafusa ta takura mu. Ya fara shiga rayuwata. A gaya masa ya fita daga harkata. Na gaji.
Dan Allah dan Annabi Surayya, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri ki rabu da shi, ki bar wannan magana. Ke dai ki daina kula shi kawai. In shi bai san saboda me muke ƙyale shi ba, ai mu mun san dan wa muke raga mishi, saboda mahaifin shi ne ko?
To shikenan, ni yanzu makaranta zan koma. Garin nan zan bari in yi tafiya ta gurin antina Abuja in yi karatu na.
To ni kin ga haka ya mun daidai da kika yi. Tafiya ki can Abujan ki je ki zauna ki karatun ki. Ni na ma fi jin daɗin haka. Kama hanya ki tafi Abujan ki je can ki karatun yafi. Kin ga in kika tafi dai ai dole.
Mutum kamar dabba baya jin magana, an ce ba a son sa bai ji ba. Na gaji.
Dan Allah Surayya ki yi haƙuri ki bar maganar nan. Ki rufe bakin ki ki shiru. Kin ga bana so Nafisa ta ji maganar nan, kin san halinta. Yanzu tana jin zancen nan za ta ce za ta je ta tare shi, ni ko ba son tashin hankali nake ba. Ki tafi ki je ki yi karatun ki shikenan.
To shikenan naji, amma ni yanzu wata alfarma zaki ma. Ki san yanda zaki yi da malam. Ana magana ina ce zan koma makaranta zai kawo wata magana daban, dan Allah ki taimake ni.
In dai malam ne ba zai hana ki ki je ki karatun ki ba, ai ba miji kika samu ba yanzu. Da kin fitar da miji ne sai ya ce ba za ki tafi ba. Amma kina can kina karatun ki, idan Allah ya kawo miki miji sai ki auren ki, kin ga kin huta gaba ɗaya.
Musaddiq, sai da na ce da kai ka ban yarinyar nan nima in rama wulakancin da ta yi in kai ta kotu, kace da ni a'a san ba zan yi haka ba. To yau kaga irin rashin mutuncin da ta yi min a gaban wani?
Mahfuz, kana ba ni mamaki ba. Yarinyar nan fa ba za ka hana ta zance. Eh? Kana so ka dawo da yarinyar nan sai ka lallaba ta a hankali, ba za ka yi mata dole ba.
Wai, ka ma san da wanda na ganta? Ka san wani yaro Adam? Za a gan shi baki haka yana hawan wata Hennessy a gari, yana dan barin dan gashi gashi haka a jikinsa.
Eh, na san shi. Ai, kanin Dr. Tijjani ne.
Shi haka aka gaya mu.
Kanin Dr. Tijjani ne.
Haka aka gaya mu.
Gidansu yana nan Ahmadu Bello Way?
Haka aka gaya mai shi ne.
To kaga, To kaga ba wani magana lalacewa a cikin wannan al'amari.
Dan lalacewa.
Abin da za ka yi yanzu shine gidansa anan yake Ahmadu Bello. Ka je ka same shi ku zauna da kai da shi ku tattauna ku sulhu, ka nuna masa cewa kana so ka dawo da matarka. Shikenan. Idan mun zo wucewa ma baka gane gidan ba, ni zan nuna maka gidan. Ka samu lokaci ka koma ku tattauna, ka ce kai matarka kake so aka dawo da ita, dan Allah ya haƙuri. Na san ba zai gagara.
Na wuni.
Me kuma? Me kuma ya faru?
Cewa ne ina wuni.
Na gajiya.
Na gajiya, kuna nan kalau.
Yau kuma cin mutuncin naka har sallama kai a gidana? Ka manta abin da ya faru da 'yar uwata Naja'atu? Irin cin mutunci da cin zarafi da keta haddin mata da kai mata, yau kuma ka zo har cikin gidana?
Wato Hajiya ke haƙuri, ba nan magana ce ta kame. Da Allah tambaya nake, ko nan ne gidan su Adam?
Me kuma ya faru akan Adam?
Ma'ana nan gidan Dr. Tijjani ne?
Nan gidan da Tijjani ne.
To da Allah Adam fa yana nan? Wato Adam, ba na abin da ya sa na zo gurin ka illa roƙon alfarma akan abin da ya faru tsakanin mu baya. Da Allah da Annabi ka rabu da shi, ka manta da shi, sharrin zuciya ne. Amma wani hanzari ba gudu ba. Adam, zan so a ce ka zare hannunka daga maganar Surayya. Ina son Surayya kuma ina so in mai da Surayya ɗaki. Na yi kuskure a baya, yanzu nake ganin cewar na ɗanɗana kuɗata, ina so in gyara wannan kuskuren. Adam, ina so ka zare hannunka daga kan maganar auren Surayya. In kai min haka zan ji daɗi ka kuma faranta min rai.
Mahfuz, ka ci abu ɗaya. Amma ya kamata ka san cewa shi so ba shi da ma'auni. Balle a ɗaura naka a ɗaura nawa a san waye san Surayya tsakanin. Ka gane? Magana kuma ka ce in ban ma Surayya in ƙyale ta kar in sake zuwa wurin ta, ina ganin in kai haka ba kai mun adalci ba. Dalili ko shi ne ka riga ka jarraba taka iyawa wurin ta, duniya kuma ta gani, ita ma ta gani. Haka ne ya kamata ne ma ka bani nawa dama ko kuwa?
Wato abin da nake nufi Adam anan shi ne masu yin magana masu kan ce Dan ka yi kuskure a soyayya ba kuskure kai ba, saboda za ka iya gani ka gyara, amma kuskure ne ka maimaita kuskure. To shi ne nake ganin cewa damar ne ma nake so ka bani domin in gyara kuskuren da.
Gaskiya dai kana so ka yi min adalci, bai kamata ka yi maka. Na gode da wannan abu da ka zo da shi. Sai wata rana.
Na yi mamaki a ina ka san wannan banza mara mutunci har ka kulla abota da shi.
Eto, a zahirin gaskiya ba abokina ba ne. Mun dai haɗa nema da shi ne akan matar da ya aura.
Na yi mamaki saboda yaudara da fitina da zalunci ya ƙare a gindinsa. Kaga ba soyayya ce ta haɗa shi da ƙanwata ba. Amma idan kaga irin rashin mutuncin da ya riƙa yi mata a rayuwa, kare ba zai ci ba. To amma ya batun soyayyar taku, tana son ka?
Kwarai kuwa, ai yanzu halin da ake ciki ma mun yi magana da ita, sai ta ce mun yi haƙuri in bari tukunna. Saboda shi har yanzu a halin da ake ciki san ta yake, amma gaskiya ba ta sauraron sa.
To amma bai kamata ka jira ba, domin ka san soyayya, kuma Bahaushe ya ce da wurwuri ake kama fara. Ya kamata ka kai jiki. Idan ta wuce ƙofa a buɗe take a zo a yi magana, tunda ba tsaya za a yi ba bare ma auren bazawara. Sai mu je mu kai kaya, mu 'yan ala sanya alheri ne mu ci abincin biki a watsi.
Allah ya tabbatar da alheri.
Wato Adam ban ƙi taka ba. Ina son ka, ina son auren ka. Amma ina son ka yi min wani taimako. Ka bar ni in gama karatu na tukuna. In ya so sai mu maganar aure. Dan yanzu ka gani na rubuta ne. Nan da wata mai zuwa mu result ɗina zai fita. Kuma gaskiya Adam ne ina son karatu.
Wato abin da ke faruwa shi ne, kin san mutanen gidanmu kansu mutane wa'anda suke ƙaunar karatu. Ba na jin wannan zai zama wani matsala. The only thing dai shi ne sai dai ce Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya sa gama lafiya.
Amin ya rabbal alamin, kai na gode sosai.
Eh, na kuma zaki karatu?
A University of Abuja.
Shi kenan, faɗuwa ta zo daidai da zama kenan. Saboda masana'antar mu za ta tura ni course Abuja.
Kenan, ni ma akwai kanuwar babata da take aure a can. So shi yasa zan je in zauna a gurinta har in kammala karatu na. Kaga duk lokacin da ina son ganin ka sai in kira ka a waya.
Allah ya
Kenan.
Ba da na gode.
Eh, to shi kenan. Baba ta ce in gaishe ka da ita da Nafisa suka ce in gaishe ka.
To ina sa ki gani.
Ai mu kam Allah ya taimake mu mun ga sunayen mu a list ɗin. Bayan wannan akwai wani list ɗin da zai fito?
Wani list? Ai daga wannan shi kenan sai kuma na 'ya'yan wani da wani.
Ba ki ga sunan ki ba ne? Wallahi ban ga sunan ba.
Ai yanzu sai ɗan wane da wane. Sai BC zuwa sama.
Na shiga uku.
Me abincin shiga uku?
Abin da na zo nema ban samu ba.
Shi ne sun shiga uku?
Eh.
Ba ki shiga uku ba.
Allah ce.
Sannun ku.
Yawa sani.
A me sunan ki?
Ni? Sunana Surayya Abdullahi.
Wani course kike apply?
Geology ne.
Geology. Me phone number ɗinki?
080 76 66 44 00.
080 76 66 44 00. Kuma number na kenan sai ki save.
To shi kenan.
Wani number kike biya kuma a
002.
002. Ba kuma insha Allah suna da za a kafa. In ba ki ga sunanki a na ɗaya ba, za ki gani a na biyu.
Na gode fa.
Yes, no ba problem.
Na gode bawan Allah.
Daga cikinki a sanye.
Wallahi anti, ba dace ba. Zuwa na biyu. Amma akwai wanda ya karɓi lamba ta. Ya ce min zai min ƙoƙari.
Kin san shi ne?
A'a, ban san shi ba.
Ki hankali da 'yan 419. Kwantar da hankalinki, insha Allah za ki samu. Kin ji?
Allah ya sa.
Amin.
Taya ni da addu'a.
Insha Allah.
Na wuni.
Lafiya.
Na gajiya.
Bawan Allah, dama baka tafi ba?
A Surayya nake jira ta fito ne.
To ai da gaske take, ba ƙarya take yi ba, Surayya ba ta nan. Tana can tana karatu a Abuja a gurin antinta. Ka tafi, ba ta nan. Ni tun ɗazu nake ganin kamar inuwan mutum, na ce waye a nan, shine na leƙo na ga kuma kai ne kake tsaye. Da Allah ka tafi, da gaske take ba ta nan. Surayya ba ta nan, tana can tana karatu ba Allah.
Abokina, yau ma da matsalar ne, domin na san kai baka rabuwa da matsala.
Musaddiq, Surayya tana wahalar da ni. Na rasa yadda zan sa kai. Wai yanzu ma ba ta gari, ta tafi Abuja karatu.
Kai wa ya gaya maka?
Daga gida nake yanzu yanzu, kuma Zainab ita ce ta gaya min.
Zai iya zama gaske, don ni ma ƙanwata ta gaya min sun fara
Menene shawarar ka yanzu?
Shawara ta, tunda ka gama gina gidanka za ku tare da kai da da. Ka manta da zancen, samu wata ka aura kawai, ka daina damun kanka.
Musaddiq, ya kamata a ce duk abin da nake so ka ƙarfafa min gwiwa a kansa, ba ka dinga dakushe ni ba. Musaddiq, ba zan iya rayuwa ba tare da Surayya ba. Ba zan iya auren wata ba in ba Surayya ba. Kuma hasali ma, baba da kansa ya ce da ni in yi duk yadda zan yi in dawo da Surayya.
Shi yasa ba a son saurin saki, yana kawo da na sani. Laifinka ne tun farko.
Wannan abin duk ya riga ya wuce. Menene mafita a yanzu?
Kuma gida ya yi kyau, ka tsara komai, Allah ya maka albarka.
Amin Daddy, amin, amin Daddy.
Da sai ga kamar sai dai kamar zan ga Sarayya a ciki.
Ka san na ce maka nan da sati ɗaya insha Allah ai komai ake so a kammala. Bara mu gama shi shi daɗi.
Amma ni abin da ke so da kai, dan Allah, dan Allah, ka yi ƙoƙarin duk yadda za a yi, ka dawo da Sarayya.
Daddy, na yi maka alƙawari nan da sati ɗaya.
Babu.
Daddy! Gida ya maka?
Gida alhamdulillah.
Lafiya na gajiya.
Ya.
Ya gari, ya kuki?
Lafiya lau wallahi. Ah, na kira ka ne in maka godiya.
To.
Na ga sunana, na gode, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Da wannan ba komai ba ne. Kin sa a cikin makarantar nan ni daga sama har ƙas babu inda zan je neman alfarma a ce ba a yi ni. So na da kwantar da hankali.
Allah sarki. Ya sunanka?
Eh, sunana Khalil Wai Khalil. Ke kuma ba?
Sunana Sarayya Abdullahi.
Kyau, Sarayya Abdallah. Registration ma ki bari zan miki.
Wow, na gode sosai.
Ba kuma ba ne wannan.
Na gode, Khalil.
Ya.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya ƙara arziki.
Amin.
Za ka wuce ko mu shiga ciki? Ko za ka wuce? Dan tashi ya mana cikin.
So,
Na samu.
Wannan ne ya sabon miki?
Khalil ba?
Ai na ji labarin Don ne shi. Dan na ji wai baban shi tsohon minista ne, don haka sai ki riƙe shi hannu biyu.
Ya.
Me suka baki?
Geology da mu shi ne, kuma shi suka bani.
Ai to ai faculty mu ɗaya kenan.
Allah!
Ni suna na Safi.
Ni suna na Saraya Abdullahi. Ke fa?
Ni suna na Maryam.
Nice to meet you, Maryam.
I hope dai za mu zama best of friends one day.
Insha Allah. Sosai ma. So ya karatun?
Mahfuz, wannan ita ce ƙanwata da nake gaya maka ta samu admission a wannan makaranta. Wannan shi ne abokin na Mahfuz.
Sannan ki.
Ina yini?
Na gajiya. Ya sunan ki?
Sunana Safi.
Ah, Safna. What a nice name. To ya karatun?
Lafiya ƙalau.
Very good. Sakna, da Allah akwai wata tambaya da nake so miki. Allah ya sa ba ta bata miki rai ba. Very good. Da Allah akwai wata wadda ta samu admission ita ma a nan take tara karatu tare da ku. Amma da Kano take, kin san ta?
A gaskiya ban san ta ba, a wani faculty take?
Eh to, gaskiya ban san faculty inda take ba. Sunanta dai Surayya, kuma ta ɗan samu problem da ido ɗaya. Tana da ɗan jiki haka kuma fara ce.
Akwai wata yarinya faculty ɗinmu ɗaya, sunanta Surayya. Fara ce kuma ba ta da tsayi sosai.
Kwarai ita ce.
Na san ta. Amma yanzu suna lectures. Sai dai in an jima kamar da yamma haka ki sake dawowa, tana yawan zama a ƙarƙashin bishiyar can.
Waccan bishiyar?
Eh.
Wato gaskiya na daɗe ban haɗu da wanda ya wanke min zuciya ba gaskiya kamar ki. Kin gama kin zama ni ne da tambaya, ki kuma ba na amsa. Su sa'ali ya jawabi. Kai, thank you very much, Sakna. Daddy. Har yanzu kana falo?
Mahmud.
Na'am.
Wai yaushe ne za ka dawo da Sarayya?
Daddy, na ce maka nan ba da daɗewa ba.
Kowane lokaci ne maka magana ka ce za ka dawo da ita, za ka dawo da ita, ba ka dawo da ita ba. Ko so kake sai na mutu?
Daddy, ka daina sa damuwa a ranka. Tun da na ce zan dare ta, Daddy, ka san zan dare ta. Kuma tun da kai magana ai ka san an gama.
Shikenan.
Daddy, me za ka ce?
Mai ka kawo ta ci.
Dadi, za ka ci kidda? Nama mai ruwa kake so ko daɗi?
Wace rana ka ce za ka dawo da ita ne?
Dadi, kaka insha Allah zan dawo da Surayya.
Ba kai mu.
Nama mai ruwa kake so ko daɗi?
Samu mun da shi.
Alright, Dad.
Fakat na gama har na yanki na samu habibi. Fakat kai muka wa soyayya tura mu gadon mulki. Burin ya mace ɗakin aure a kai ta ta zauna ko da ku tana shan wuya. Ta yi ba ta ɓata, in har ta ɓata, Allah bai bar ta. Shi zai mata sa kaiya gudanan duniya.
Dadi ya ciki.
Cikin su. Samu sauƙi, alhamdulillah.
Dadi, dama ni na zo in shaida maka ne cewa gobe in Allah ya kai mu ina so in je gurin Umma in duba ta. Tunda aka kai ta ban taɓa zuwa ba.
Ba ka taɓa zuwa. Duk abin da ake na nuna kullum ko lokaci kana zo kwana ɗaya biyu ka je ka leƙa ta. Kai, ba ka kyauta ba. Ba na son haka. Ko ba ji daɗi ba. Ba ji daɗi ba.
A nan nema laifin ka ya fi ni manta Allah.
Ba kawai da kayi abu sai ka ce ba za a maka faɗa ba. Eh? In kai kuskure ba a gaya maka.
Ba ta rai fa kake ta yi baba. An yi dariya mai ka daina min mugun baki.
Ko ɗaya ba na ɗaya daga cikin wannan iyaye masu wa ‘'ya'yansa mugun furci. Ai wannan tabbar mutum da kuka ne buga a cikinsa ya kirari ba na cikin wannan. Ehe, kuma ba maka wani mugun baki balle ka ci. Ehe, akwai wani magana ne abin ke so da kai ko lokaci ka rinka zuwa.
To yi dariya ka gaya min daɗi.
Ni ba kaina ba haka haka yake ba. Eh, in dariya in faɗa maka. Babu. Ka yanka. Ka yanka.
Ka ne mace dai.
An haɗa shayin ne?
Na gama daɗi.
Abin da kuma nake so idan ka je wurin ta don Allah. Ka ce ina gaishe ta. Babu ko kaɗan a cikin zuciya na. Eh, babu komai a raina.
So dan Allah ku sauri. Ka san aiki nake yi, shi yasa na fito da ita don ba wanda ya san na fito da ita.
To na gode. Wato, kuma yafe ni kan abubuwan da na yi. Wallahi ba na yi wannan ba ne domin in saka ki a cikin ƙangi na bala'i. A'a, illa dai kawai dai Allah ne dai ya kawo, amma dai da Allah ki gafarta min. Ki haƙuri, ki haƙuri, ki haƙuri.
Babu komai Mahbus. Na san ba kayi haka ba ne da niyyar wai ko na wulaƙanta ba. Wannan abu da kai ka bi dokar Allah subhanahu wa ta'ala ne. Haka ake so duk cikakken musulmi ya bi. Ni dai yanzu fata na shine idan ka koma gida ka Ka roƙa min mahaifinka ya yafe min da abubuwan da na mishi, kuma ya roƙa min Allah ya gafarta min zunubaina.
Wallahi har tsoron zuwa nake saboda ina tunanin da wani ido zan zo in iya samun ki.
Ba komai, ni ai rashin zuwan ka ɗin shine yake tayar min da hankali. Rashin ganin ka da bani, amma yanzu tunda kana zuwa, kai ma ina so idan ka yi sallah ka roƙa min Ubangiji na ya gafarta min zunubaina da na yi.
Allah ya gafarta miki wallahi.
Sarayya kenan. Na miki magana na ga har yanzu kamar baki damu da abun ba. Yau wajen wata 2 kenan na miki magana akan auren mu amma baki ce komai ba.
Me yasa ka faɗi haka, Khalil?
Na gane kina ta babbasarwa kamar abin bai dame ki ba.
Khalil kenan. Kai fa ka kusan kammala karatun. Ni kuma yanzu na fara. Shi yasa nace mu bi abun a hankali. Ko ba ka son yi karatu ne?
A'a. Wane ni?
To ka gani?
Kama kamata ai ki sa rana mu je ki gaida babata ko?
To shikenan, kaɗan bani lokaci. Duk lokacin da na sa rana zan kira ka.
Ta ba matsala.
Amma ka kwantar da hankalinka akan zancen auren mu. Ina gama karatu. Ba abin da za a fara sai zancen auren mu.
Dokta, na san baka sani ba. Haka. Sunana Mahfuz. Kuma a garin nan nake, ina bayan Sultan. Wato kuka na kawo. Magana ce tsakanina da ma Adam. Wato Adam mun yi magana da shi akan wata yarinya Surayya. Shi kuma ya bi gaba ɗaya ya ɗauke mata hankali. Ni kuma burina shi ne in mai da ita ɗaki. To amma na yi mishi magana sai ce da ni babu damuwa zai duba. Har yanzu ban sani ba ya duba an bai duba, kuma sai ga shi har yanzu yana zuwa wurinta. To shi ne na zo na kawo kukana da Allah a yi mishi magana ya janye hannunsa daga maganar Surayya.
So gashi Adam baya nan aina Abuja, ma'aikatar sun tura shi course.
Eh, doctor, ita ma yarinyar tana Abuja tana makaranta. Kuma har yanzu yana zuwa gurinta. To shine sai na ga ya dace in zo in gaya maka kai mishi magana cewa ya rabu da yarinyar nan fita daga harkarta. Ba na son abin da zai sa mu zo mu samu matsala tare da shi.
To ba komai, in Allah da zan yi waya da shi, in kuma ya zo weekend za mu tattauna matsalan. Kai haƙuri.
Na gode, doctor.
A gaida gida.
Insha Allah.
Dakta, me ya kawo nan?
Wai ya kawo ƙarar Adam ne akan maganar
Duk ina jin ku, ina kicin ina jin ku. Me na kawo ƙara? Na san shi. Ɗan abokin babana ne. Halin wannan ba wanda ban sani ba. Kuma dama ya samu. Sarayyar matarsa ce. Ya aure har sun haihu kuma suka rabu. Damar da ya samu a lokacin ya kamata ya amfani da ita. Ka san namiji, idan Allah ya hore mai mace ta kwantar da kai ta ne mai biyayya, gani yake ikonsa ce, isassa ce. Nan ku bai san horewar Ubangiji ba ce. Yarinya ta kuɓuta, Adam ne yake santa, na san komai.
To amma Hajiya, kina ganin idan ba a mar magana ba wani abu ya biyo baya, ai za a zo ana da an sani.
Ba abin da zai faru sai ikon Allah. Wannan da masa takarda ce fa. Ya ba maza tsoro kuma shi ma abin tsoron ne. Ba abin da zai iya yi.
Hajiya kenan. To Allah ya zaba mana abin da ya
Amin. Ya abin da zaka ce kenan, dakta.
Sannu. Yawwa.
Ka ga irin abin da ke ka ga abin da ke gaya maka.
Sannu, sannu.
Ka ce ka dawo da sarai. Kana sarai ga ciki na yanzu.
Daddy, kar ka damu, zan dawo da ita ai.
Me ke kuma son ka gane shi ne dangane da mahaifiyarka. Duk wani abu kar ka yadda ya tsakanin ku da kai ita. Ka ƙara tuna wasu abubuwan da ke tsakanin da ita. Ko bayan ba raina.
Daddy, yes. Daddy, ki daina faɗin wannan maganganu. Zan je har Abuja, Surayya za ta zo ta duba ka. Kuma na yi alƙawarin zan dinga zuwa ina duba Ummi sosai. Daddy, mu je in kai ka asibiti.
Sai kuma tuntuna an ce ki kawo ruwa kin zauna a ciki abinki.
Ta a hankali.
Komai aka sa ku za ka yi cikin sauri ba.
Ke, hawa, ina na gun ne?
Ai Anti Surayya ta baka tuntuni ka sha a makaranta.
Wace ce kuma Surayya? Daga ina take?
Ma da Kano ta zo baƙuwa ce, ta sauka a wajen wata antinta ne a nan take karatu. A ta ce ma idan ta samu dama za ta zo ta gaida ku gaisuwa na musamman.
To.
To idan bata sa rana ba, gobe za mu je da kai makarantar in ganta idan ta yi ta zo don bace ba ce zaman ta.
Kina nufin ke zaki? Ba ina ruwan carala. Ce menene?
Na ce babu abin da ya haɗa ka da matata.
Matarka?
Ƙwarai da gaske.
Kana aurenta ne?
Ni dai na gaya maka.
Ni saurayinta ne kuma ni ina son aurenta tunda kana son aurenta ga kanwata ka aure. Ai ta haɗu.
Ba sai ka yi tallan ƙanwarka ba, ba na son ta. Matata nake so bai da ta. Kaga, je ka kawai.
Abin da nake so ka fahimta shi.
Me zan fahimta? Ba ban san wani abu da
Dole ne gaya maka shi dan adam da kake ganin sai yana da daraja. Ka daina masa kai tsaye.
Kaga.
Kuma mata Eh, so ne ake amfani da shi a yi.
Kaga.
Kai ka san tsakanin su da ita. Me tsakanin su da ita?
Kai.
Da za ka zo ka
Ni fa nace dan Allah dan Annabi ka rabu da ni.
Kanwata zo mu tafi.
Abin da nake so ka gane.
Cika. Zo mu tafi hawa.
Wani abu da
Mafus. Idan kai ba maye ba, dan Allah ka rabu da ni. Ka takura min, ka shige min rayuwa da yawa.
To ai so nake ki tabbatar cewa ina nacin sai.
To ni kuma ba na son ka, ai ko dan ba a nuna mata ba a son ta, ta sani ba dan adam da yake da tunani. Ka baki. Ina ganin mutuncin ka ba. Ina ganin mutuncin ka ba.
Soyayya, kina ji.
Ka cike mu da ka bari. Sai kai ni ka gaya mu abin da ya kawo ka, ka faɗi abin da ya kawo ka nace.
So da ƙauna shi ne suka kawo ni gurin ki, Surayya.
Kuma ba na ƙaunar ka, ba na son ka nace, ko mai son ka ba na ƙaunar shi. Kai ina ganin mutuncin ka wallahi.
Surayya, yanzu ba za ki iya tausaya wa rayuwata ba. Yanzu ba za ki yarda da irin san da nake
Kana ɓata min lokaci, ka faɗi abin da za ka.
Da wanne kike so yanzu na ji? Da cutar babana kike so na
Nan a kwance a asibiti babu wanda yake so ya gani sai ke. Kullum kuka yake yi yana tararrabin yaushe za su sake haɗuwa da shi. Ni alfarma da zan roƙa a gurin ki ne, ki taimaka ki je ki duba shi ko yaya ne ya ji daɗi ko ya sanya mana albarka. Ko magana ki yi haƙuri ki dawo mu ci gaba da zama.
Ba ni jakata.
Kin yadda?
Ba ni bag ɗina na ci.
Yawa, ƙofar da ke so za a sake samu.
Salamu alaikum. Salamu alaikum Daddy. Ina wuni?
Saraya.
Na'am Daddy.
Ashe zan ganki Saraya. Ido na?
Ya jiki?
Na gode, jiki ya sauke.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin, amin Saraya.
Sannu.
Sannu. Saraya, amma ai zai zo gurin ki nakan ce ya gaida ki. Daga sai kullum yana zuwa?
Wallahi Daddy, abubuwa na suka yi yawa.
Kamar na me?
Ai ba na gari Daddy, karatu nake a Abuja. Yanzu ma daga can nake.
Na karatu Saraya, na karatu. Dawo ɗakin ki ya fi wannan karatu. Yi haƙuri, dawo ɗakin ki. Mutum karatu ai ba zai yiwu ba.
Ka kwantar da hankalinka Daddy. Zan duba, zan yi tunani game da lamarin.
In kwantar da hankali za ki dawo?
Sannu Daddy.
Na gode, Allah shi albarka.
Amin Daddy.
Allah ya miki albarka.
Amin Daddy.
Eh, na gode. Saraya.
Na wuni.
Ina gajiya.
Ina gajiya.
Ya masu jiki?
Wallahi jikinsu da sauƙi.
To sannu.
Sannu. An fi gode.
Ba komai.
Allah ya saka da alheri.
Fakat na gama har na yanki na samu habibi. Fakat kai muka wa soyayya tura mu gadon mulki. Burin ya mace ɗakin aure a kai ta ta zauna ko da ku tana shan ta yi ba ta ɓata, in har ta ɓata Allah bai bar ta, shi zai mata sa.
Ina ran da muka je makaranta wurin Anti Surayya ni da yaya suka so su faɗa da wani mutum.
Wani wa?
Wani wai tsohon mijinta ne ya zo yana so ya mai da ita. Ni Umma ki ba shi shawara dai ya haƙura.
Ke kin manta yadda yayin naki yake da baƙin nacin tsiya? Nan fa aka kawo mai 'yan mata ya zaɓi wacce yake so a ciki ya ce shi sai Surayya yake so. Ko? Don haka sai dai a yi addu'ar Allah ya sanya abin da ya fi alheri a ciki kawai, amma ina.
Amma ki ba shi shawara dai.
Ba wata shawara na gaya miki, sai dai a yi addu'ar Allah ya zaɓa abin da ya fi alheri.
Amin.
Yawwa, amma ina.
Ina jin sakakin. Kin ga, na ce ba zan sake miki magana akan ba, amma wannan ya zama dole.
Sakina, tsaya haka. Tsaya haka, bana so.
Kin ga ɗazu yayana ya bugo waya ya ce baban Mahfuz ya rasu.
Gaskiya ya kamata a ce yanzu kin fitar da mijin da zaki aura. Kin ga gashi kin kusa gama karatunki, ai ya kamata a ce kin tsaida guda ɗaya a cikin waɗanda suke zuwa gurinki.
Umma, ni kaina abun ya fara damuna. Gashi kuma na kusan kammala karatu.
To ni dai gaskiya abin da na gani ya fi kenan. Ya kamata ki fitar da miji guda ɗaya wanda zaki aura. Ai shi ma Adam kanshi gaskiya ya yi haƙuri. Tun yaushe yake fama, Amma har yanzu ke biki ce wani abu ba. To in dai har ba za ki koma gidan mijinki ba, tunda kin ce ba za ki koma ba, ya kamata a cikin su Khalid ko Yusuf ki fitar da guda ɗaya.
Gaskiya Umma, ni kaina ina son su su ukun duka. Na rasa yadda zan yi. Duka ba wanda bai taimaka ma rayuwata ba. Su ukun duka sun taimaka ma. To ban sani ba waye zan zaɓa, Umma. In na tuna wannan sai in ce a'a, na fi son wannan. In na tuna wannan abun da ya taimaka min sai in ce a'a, na fi son wannan. Na rasa yadda zan yi.
To amma Surayya, ke kin taɓa ganin mace ta auri miji uku? Ƙwaya ɗaya dai ai shi ake aure ko? To saboda haka a cikin guda ukun nan zaki zauna ki yi tankaɗe da rairaya, ki fitar da guda ɗaya gwani wanda zaki aura. Shine kawai. Kuma abin da nake so in gaya miki, na baki lokaci nan da zuwa gama karatunki. Kafin ki gama karatu ya kamata ki kawo wanda zaki aura. Kina gama karatunki ki aure. Na gaji.
Shikenan Umma, Allah da zan yi ƙoƙari, amma dan Allah ki min wata alfarma, kar ki gaya ma malam.
Kan in gaya malam, in ma na gaya malam ai ke kika ja in gaya mishi.
A'a, to ai ni da ke sai mu
Babu wani mu kashe mu binne da za mu yi.
Ya haƙuri dan Allah.
Ai ni mace ce, kin ɗauke ni kamar ƙawarki, tunda ba za ki ji ta ba sai in haɗa ki da malam ɗin.
Kin gane? Na kasa gane kan al'amarin ki gaba ɗaya. Ba tun yanzu nake miki magana auren nan ba. Da farko kika ce min sai kin haihu tukunna. Bayan kin haihu kuma yanzu kika sake zo min da wata magana kuma sabuwa. Wai sai kin kammala karatu. Ina so ki fito tsakani Allah ki ga min gaskiya, menene yake abu?
Ka yi haƙuri Adam. Tabbas na san ka yi haƙuri. Amma in mun gama jarrabawar mu ta ƙarshe, dan yanzu mun kusan farawa.
To shikenan. Kin zo da wani abu. Gaskiya magana kika faɗa mai ma'ana ce. Zan jira hawan da lokacin.
Ba na son garan ka ya ɓaci.
Amma da magana ɗaya. Kar mu bayan kin kammala ki zo ki ƙara kawo wani uzuri.
Ai ina gama karatu na ba abin da za a fara yi sai maganar auren mu.
To Allah ya nuna mana.
Amin.
Khalil, maganar aurenka, na ji kwanakin baya ka ce ka samu wata yarinya. Ya kuma na ji shiru? Gashi ka gama makaranta, har kuma ka fara aiki, amma har yanzu ba wata magana?
Wallahi Abba, dama cewa ta wai bari tukunna sai ta gama jarabawar ta ta ƙarshe.
Khalil, to ai ya kamata ka sanar da mu mu sani ko?
Nan ne na yi kuskure, amma a yi haƙuri Abba.
Shi kenan, ba komai.
Rayuwar makaranta kenan. Kamar yau muka fara, gashi har mun kusa gama exam ɗinmu na ƙarshe.
Wallahi. Idan mun gama jarrabawa mu ta ƙarshe, akwai fatin da zan yi. Na gama wannan, na gama karatu na lafiya kalau, murnan gama karatu na lafiya kalau.
To,
Allah ko? Ce za mu tashi. Ba zan gayyaci kowa ba, illa schoolmate ɗina kawai. Ba wanda zan gayyata. Kin ga? Ke za ki rabo soboro. Ke kuma kunun zaƙi.
To, me kuma da zuwa ni zobo sai ka ce yara.
Babu magana ba? Babu damuwa. So shikenan, sai mun yi waya kawai da kai. Na gode. Musa.
Ya aka yi ne?
To wallahi lafiya kalau.
Ka san dai da ni kai kake zama min da labari.
Ƙwarai da gaske.
To yau ne na zo ma da shi.
To wani labari zaka bani yanzu?
Ɗazu ɗazun nan ƙanwata ta kira ni a waya take gaya min yau ne za su yi fati na ƙarshe na kammala makaranta. Kuma ta gaya min cewa fatin na Surayya. Ka san wani abu? Ta ce ba za ta gayyace mu.
Surayya? To amma ni ina ganin Musaddiq, Surayya ko bata gayyace mu ba, ya kamata a ce mun halatta.
Ko ba komai idan muka tuna irin halaccin da yarinyar nan ta yi, mahaifina ba shi da lafiya ta zo ta duba shi, da Allah ya ɗauki ransa ta zo ta yi min ta'aziyya. Ni na ganin cewar mu je mata.
Gaskiya ne. Tunda ta yi wannan abin nan ɗin gaskiya ya kamata mu kai ka.
Yaya? Kawo katin fatin Anti Surayya.
Surayya. Fati za ki yi?
Kuma ba ita bani ba, kawai ta bani, ba ta gaya maka ba ne?
Ta gaya mun ba. Zan ba ta mamaki. Ne ce.
Assalamu alaikum. Yanzu zan gabatar muku da wacce ta tara mu a nan gurin, muka zo gurin nan don ita, wato sunanta Surayya. Dan haka malama Surayya, bismillah.
Daɗi ƙamshi haske ya zo.
Burina ya cika, gamji sha sassaƙa, turmi ne sha daka.
Mun yi tunani daga yau kin haska daga mata. Zance ya ƙare fakat kin yi soyayya.
Mun yi tunani daga yau kun haska daga mata. Zance ya ƙare fakat kun iya soyayya.
Mun yi tunani daga yau kin haska daga mata.
Zance ya ƙare fakat kun iya soyayya.
Daɗi ƙamshi haske ya zo.
Burina ya cika, gamji sha sassaƙa.
Na yi miki murna ke ma nuna min soyayya.
Ne maka haske, ne maka kwalliya, ne maka kalmar soyayya.
Na daɗa faɗi kin sa baki na yi dariya.
Allah shi ne ya haɗa har ma miyo soyayya.
Mun yi tunani daga yau kin haska daga mata.
Zance ya ƙare fakat kun iya soyayya.
Na yi miki murna na tattako ba na ja baya.
Kai naka duba, kai naka hanga, yaran tarbiyya.
Ba na da kowa sai Allah sai yake mai tarbiyya.
Ka share hawaye na inda na yo kokayya.
Haske ya zo.
Burina ya cika, gamji sha sassaƙa, turmi ne sha daka.
Mun yi tunani daga yau kin haska daga mata. Zance ya ƙare fakat kin iya soyayya.
Mun yi tunani daga yankun haska daga mata. Eh, zance ya ƙare fakat kun iya soyayya.
Mun yi tunani daga yau kin haska daga mata.
Eh, zance ya ƙare fakat kun iya soyayya. Haska daga mata, eh zance ya ƙare fakat kun iya soyayya.
Mun yi tunani daga yau kin haska daga mata.
Eh, zance ya ƙare fakat kun iya soyayya.
Daɗi ƙamshi haske ya zo.
Ne maka haske, ne maka kwalliya, ne maka kalmar soyayya.
Na daɗa faɗi kin sa baki na yi dariya.
Allah shi ne ya haɗa har ma ni yau soyayya.
Mun yi tunani daga yau kin haska daga mata.
Eh, zance ya ƙare fakat kun iya soyayya.
Na yi miki murna na tattako ba na ja baya.
Kai naka duba, kai naka hanga, eh yaran tarbiyya.
Ba na da kowa sai Allah sai yake mai tarbiyya.
Ka share